Wa ala ashabihi. Saduwa a yau yammacin ranar Juma'a, daren Asabar, sha sha nawa ne? 18 ko 19? 19 ga watan Dhulhijja, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 6 ga watan shida, biyar ne? 6 ga watan 5, miladiya 2026. Biyar ne? Haki. To, 5 ga watan shida, ko da sai muka ce 6 ga watan 5. Yau 5 ga watan shida, mun shiga June a miladiya 2026. Abin da ya sa muke amfani da sunan namba, shi ya fi zaman lafiya fiye da sunayen watannin. Ba mu zo mu ce 5 ga watan Jun ba, to me Jun ɗin? 6 ga watan shida. 5 ga watan shida, miladiya 2026. Gobe ne 6 ga watan shida kenan. Da muke ci gaba da rasul littafin at-turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya, littafin da ke faɗin hukunce hukuncen hanyoyin hukunci a siyasar musulunci. Domin gama ɓangaren hanyoyin hukuncin, yanzu mun shigo ɓangaren abin da ya shafi shugabanci da gudanarwa, wanda idan an ga abu ba daidai ba, wanda ba sai an jira wani ya kawo ƙara ba, hukuma ya ta ɗauki mataki saboda ta ga abin da yake ba daidai ba. Duk abin da yake zalunci ne sai a hana shi, duk abin da yake adalci ne sai a goyi bayansa. Wanda za ku ga a ciki abubuwa na fannoni, ka misali a zamanin irin social sciences da management ɗin, harkar gudanarwa da sanin halayen ɗan adam da zamantakewa da shi, za a ga littafin yana ɗan tattauna irin waɗannan abubuwan wajen hukunce-hukunce. To yanzu idan muka gangaro za mu ji, in ban mance ba, darasin da ya gabata kafin sallah da muka dawo hutu, a darasi na 97 da muka yi, yau za mu tashi na 98 a shafi na 292. Mun faro magana akan at-tas'ir. At-tas'ir shine price control, shine shugabanci mai sanya farashi na bai ɗaya a kayayyakin mutane. Marubuci yake cewa akwai na zalunci, akwai na adalci. To shi ne yake bayanin irin wanda ya ƙunshi zalunci a tsakanin mutane, wanda yin sa zalunci ne. To sai gangaro kuma waɗansu abubuwa da suke kama da wa'annan. Ba wai kawai shugaba ya ce ya yi kayayyakin mutane farashi ba dalili ba, shi ne kawai ba daidai ba. In dai rayuwar mutane da kasuwanci da noma yana tafiya a normal, a kan ƙa'ida da sunna ta kasuwa, ma'ana sunnar kasuwa shine sunnan demand and supply na tafiya, ma'ana ard wa talab, at-talab wal ard, nema da kawowa, in dai yana tafiya sunnarsa, to ba dalilin da zai sa shugaba ya iyakance farashi na bai ɗaya da kayayyakin mutane da su suka je suka siyo a wani guri ko suke samar da shi. Ma'ana ɗabi'ar kasuwa, idan akwai buƙatuwa sai abu ya daraja ya tsada, idan kuma ya yawa ya sauƙi. To idan ba an samu mutane sun sa son zuciya suna ƙirƙiran abin ya ƙaranci ba don su sai da nasu da tsada ba, to ba zai musu price control ba, ba zai price ɗin mutane ba. Idan komi na tafiya a normal, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yayi. Amma idan aka samu mutane saboda jari hujja ya zama to suna ƙirƙiran nema abu ya tsada don su sai da nasu da tsada, ko kuma su ƙirƙiro supply na ba gaira ba dalili don a karya waɗansu, a fanshe ta wani guri, to nan shugaba sai ya hana. Haka nan kuma akwai price control na adalci, shine idan aka samu mutane sun sauka akan turba, ko kuma gwamnati ita ke samar da abin, ko kuma tana tallafi a ciki, to wannan malamai suka ce za ta shugaba zai iya yin shugabanci, zai iya yin sanya farashi na bai ɗaya. To shine sai malamin ya gangaro da mu, in ba ku manta ba, cewa to ba fa sai a shugabance ba ko a gwamnatance ba, Hatta wasu ƙungiyoyi da ake kafawa na 'yan kasuwa ko waɗansu jama'a su haɗa kansu guri ɗaya, su riƙa ɗaga abu, su riƙa ɗaga farashin abu ya wuce ƙimarsa. Kowane abu yana da, ana ce ma asirul misli, kowane abu yana da farashin tamkar da shi irinsa. To waɗansu su ƙirƙiri ƙungiyoyi ko waɗansu abubuwa wanda zai sa abu ya tsada, mutane su shiga cikin takura da ƙunci. To duk yana daga cikin babin tas'ir, price control na zalunci. A taƙaicen taƙaitawa shine duk wani wanda zai zo da wata mu'amala ko wata tafiya ko wata ƙungiya ko wani group na nema wanda a tsarinsa akwai ƙuntata ma mutane, akwai sa abu yi tsada, mutane su shiga cikin halin ƙaƙanikayi, ko mutane suna da buƙatan wannan abun, a ƙara sanya su cikin buƙatuwa don a tatsa da yawa, a tara da yawa, to wannan zalunci ne, babu kyau, Musulunci ya hana. Idan shugaba ko hukumar Hizba ko hukumar da aka ɗaura ma alhakin wannan ta ga haka, sai ta kama abin birki. Akwai hukumomi daban-daban, ba mu a Musulunci aikin hukumar Hizba ne wannan. To a ci gaba irin na zamani sauransu, ba dole ko ba kira shi hukumar Hizba ba, a kira sa wata hukuma za ta faɗa da irin zalunci da ake zaluntar 'yan ƙasa. To wani abu ne mai kyau mu a gurinmu, ɗa'a ne ga Allah, wani abu ne duk ya shiga cikin aikin Hisba, ko da me aka kira shi. To shine zai gangaro da mu, ya ce wa minhu ha huna, daga nan ne irin wannan fahimtar mana a ghairu wahidin min al-ulama'i ka Abi Hanifa wa ashabihi al-ussamina alladhina yuqsimuna al-aqar wa ghayrahu bil ujra an yashtariku, fa innahum idha ishtaraku wan nas yahtajuna ilayhim aghlu alaihim al-ujra. Yace daga irin wannan tunanin ne aka samu ba ma mutum ɗaya daga cikin malamai ba, aka samu malamai kenan da yawa kamar irin su Abu Hanifa da almajiransu, Allah ya ji kansu, suka hana al'usamin, dillalai masu rabon. A wancan lokacin akwai wasu mutane aikin su usam ne, su ne masu raba gidaje ko ƙasa, fatar ƙasa ko fuloti ko gona ga waɗanda suka yi tarayya da su. Su ake biya kuɗi, su suka san yadda ake raba irin waɗannan abubuwan. Ka misali gidan gado ko kuma gonar gado ko wani fuloti da aka gada ko an suke da shi. To su aikin su sun ƙware wajen kasawa a fidda ma kowa nashi, za su iya fidda ma kowa yadda kowane zai amfani da ya gamsu. To sun ƙware akan wani, su ake ce kusamun, masu rabo. To suna yi ne a biya su ladansu, ma'ana services ne a cikin al'umma, services ne daga cikin nau'o'in services a cikin al'umma. To malamai suka hana irin wa'annan kusamun din masu raba a ƙar, shine estate, abin da yake duk ƙasa da abin da ke kanta da ma waninsu, suna ko kaya ka kawo za su iya raba maka, sun ƙware. Kawo misali a ce misali a hukumance ma akwai hukumomin kasa albarkatun ƙasa ko kasa arziki. To su waɗannan misali a gwamnati suke, to waɗannan su masu zaman kansu ne, ko me ma kawo musu sun ƙware, za su iya raba maka. To bil ujra, a biya su lada. To waɗansu malamai da yawa sun hana an yashtariku, a ce su kafa ƙungiya, su kamfani, su kafa ƙungiya, a kowa ya zaman kansa. In wannan ya maka tsada wajen shirya, aka je kirawa ne. Yake suke cewa domin idan suka yi tarayya suka haɗu, alhali mutane suna da buƙatuwarsu, to aghalu alaihim, za su yi mutane tsada na al'ujira, lada. An fahimta? Ma'ana zai sa su tsananta kuɗin biya, ko mutane suna da buƙatuwarsu. Kenan ƙa'ida shi ne duk wanda zai zo da wata tafiya ta mu'amala wanda wannan mu'amalar za ta kai ma an takura ko an matsa ma al'umma, an sa abin da bai kai darajar kaza ba ya kai, abin da bai kamata ya zama mai tsada ba an tsadartar da shi, to wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne hukumar Hizba ko hukumar da take da alhaki ta taka ma abin birki, ta hana. An gane ko? Shi sa mu kuma ce ba karatukan baya mun ce da yawa daga cikin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyoyin leburori da ƙungiyoyin wane ne wane ne, Na harkar nema da samu, za ga akwai son zuciya a ciki da zalunci. In an haɗa kan wanda ake tanda a zuƙa a tsotsa shine ɗan ƙasa talaka. An fahimta? Yanzu misali idan ka ɗauka a wannan babu, sai ka ɗauki misali a ce masu dakon fetur, ƙungiyar masu dakon fetur su raba misali, duk inda suka ɗan yajin aiki na kwana ɗaya ko kwana 2, kawai suka ji ba dalili sai wannan abun man fetur ya ƙara kuɗi, mutane sai suka cikin takura da kunci, moto kuɗin fasinja ya ƙaru. Wani kuma idan ya wannan ƙaruwan bai sake dawowa, ya kuma tafi ko da an dawo yajin aiki. To kaga irin waɗannan abubuwan diloli ma za su iya ba su irin cin hanci su ɗan yajin aikin, ko kuma su ma saboda su samu wani abu ba dalili kawai saboda a samu kuɗi da yawa sai a takura mutane, sai a yi a sa mutane cikin kunci da takura. To wannan zalunci ne, ya zama wajibi a ce akwai wata hukuma aikinta ya kanta wannan abun ba da ba daidai ba. Qultu, na ce, in ji al-imam Ibn Qayyim, وكذلك ينبغي لوالي الحزبة أن يمنع مغسل الموتى والحمالين لهم من الاشتراك. هكذا ما يا كماتا كوماندان حزبة، shugaban rundunar Hisba, kun ga wancan tsarin kenan ko? To yanzu ai muna da Hisba, in ba aikinsa ba ne, ba a ba shi wani hurumin ba, to wanda aka ba hurumin a yanzu, to wajibi ne ya hana masu wanke matattu da ɗaukan su su ishtirak, su haɗa ƙungiya, su kamfani, su haɗa ƙungiya su yi, domin zai kai matakura mutane da kuntata su. Kun ga a wancan lokacin kenan business ne kenan mai zaman kansa, mutum yana da gurin a anguwa ko gidan wanke gawa da sauransu da haɗa ta da kuma za su ɗaukar maka dina za a kai ma a kai ma, in ma an gama sallar jana'iza ne za su iya ɗaukar maka har makabarta, ka sallame su ka biya su. Kun ga wani business ne mu nan zai yi wahala ya shiga, saboda ƙasar wasu su akwai ta'awun, taimakon juna, irin wannan abubuwan duk kyauta ake. Amma ba irin manyan garuruwa irin waɗannan ba, ɗin ƙananan garuruwa ma idan an yi rasuwan, matasa anguwa na su ɗauki magirbi su je su haƙa a je, ba wani mai haƙa ba ne a can. To a birnin ma inda mai haƙan ba wani shiri ake ba, kawai in dai an gama ne wani ne zai wani musu kyauta ko alheri ko da su ɗan zagaya su ɗan nemi taimako su yi. To wa'ansu a da da waɗansu guraren kila har yanzu za ka iya samun wannan business ne mai zaman kansa. Sannan ina ganin ka kawo wannan business ɗin da wuya kai ciniki sosai, a gane ko? Amma dai an fara yi waɗansu masallatai, za a ga suna da gurin wanke mamaci idan mutum bai da ba zai iya ba ko yana buƙatar a taimaka masa a yi masa. Kamar nan markazin Imamul Bukhari suna da shi, sun yi gurin wanke mamaci, a haɗa shi a musulunce a sunnance, sai da a fiddo shi a masalla kuma a ɗauka a tafi. To wannan ci gaba ne. To sai dai mu abubuwan mu dama galibi tarbiyya ce mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gina mu akan me za a samu ba a sa a jiyu, an gina mu akan mene? Neman yardan Allah da kuma samun lada. Amma babu laifi in ya zama business da neman kuɗi. To amma kada su yi ƙungiya, an suka ƙungiya za a kuntata mutane. Lima fi zalika min igla'il ujra alayhi, idan suka haɗa ƙungiya suka ce ƙungiya ne, to za a tsadanta mutane. An gane ko? In ko aka bar shi, ai ma shine falsafar da fikiran yan jari hujja da suke kiran yancin kasuwa, a samu hurriya, a samu yanci a kasuwa, a bar a samu tanafus, munafasa, gogoriyo, a samu competition a kasuwa. An fahimta? To duk wanda zai kashe wannan law din na competition, na gogoriyo, na rige-rige da nema, to wannan zai zalunci al'umma ne, kamar yana faɗa da harkar nema ne. An fahimta? To irin wannan a yi wasu masu wani services ga al'umma su haɗa su yi ƙungiya, to kashe wancan competition ɗin yake. In ko a kashe shi, to za a tsadanta mutane, za a tsadanta mutane fiye da yadda. Amma idan yana a normal mutane, wani idan ya maka tsada sai ka je wajen wani, shi ma dole ya sauko da farashi.
A samu sauƙi. Misali, abin da za a iya yin shi a 1,000 kuma an ƙaru, an ci riba, an amfana. Idan an ci misali abin 1,000 ne, kila in aikin services ne, kila wani zai iya a 800 ma, a haka ya ƙaru, wani 900, wani 850, wani kuma 1,000. Kaga sai ka zaɓi wanda kake samu sauƙi. Amma idan aka haɗe ƙungiya ba guri ɗaya, doka ne da ƙa'ida ma za a yi farashi kawai sai yadda aka yi da mutane, sai a ce 1,000 ma da 100, ₦50 na ƙungiya, ₦50 na tsaron matsala in ta taso, 1,000 kai wanda ka je kai. To duk irin wannan salo ɗin na son zuciya, malaman musulunci sun fahimci da sun maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alqur'ani mai girma, sun taka musu birki. Wa kadhalika ishtirak kullu da'ifatin yahtaju an-nas ila manafi'ihim. Ka'idan ma kawai shine Ibn Qayyim, Allah ya ji kansu, ke cewa duk wata ƙungiya da za a hada a yi tarayya, yi amfani kalmar ishtirak ko musharaka, ita ce kamfani ai. Duk wani abu da za a haɗa shi a tarayya, a yi musharaka, duk wani group na jama'a da za su yi da mutane ke buƙatan amfanin su, services ɗinsu, to haka bai halasta su haɗe ƙungiya ba don za su yi mutane tsada. Ka shuhudu wa dallalin, kamar shaidu da dillalai. Dallalin, ai dillali ba Hausa ba ne, dallal ne, an gane ko? Ba Haushe kawai hudarsa da Larabawa ya ce dallal wa gairuhum da waɗansu su. Ala anna fi sharikati shuhud mubtilan mabtalan akhar. To shi ba ma maganan a tsananta wa mutane ba abu tarayya, a haɗa ƙungiya ta shaidu a ci sharika ne su, to akwai ma wani ɓarnar ta daban na saba ma shari'a. Sai ce fa inna amal kulli wahidin minhum mutamayyizun an amal al-akhar. To tana ma za a haɗu a ce sun zamo sun haɗa ƙungiya ko sun zamo a tarayya, ba aikin kowa daban. Shi kamfani ko tarayya a abu, sai in aiki ya zama iri ɗaya sannan za ku yi tarayya. Yanzu ba ku ce ba ku haɗa abin da ake cewa sharkatul abdan ba, sharkatul a'mal, wanda aiki za ku riƙa yi a biya ku. A ce kai misali kai ruwaya mai wayarin ne na wuta, shi kuma wannan birkila ne mai gini, wannan kuma shi kuma mai walda ne, su ce sun haɗa kamfani ko sun haɗa ƙungiyarsu, za su riƙa zuwa suna aiki tare, an ba su na raba. A aikinsu ba iri ɗaya ba ne, ba a haka, akwai ƙwara a ciki, za a ƙwari wani, an fahimta? Amma in duk masu wayarin ne duka, kowane ƙwararre ne a wayarin, suka haɗu, in sun samu aiki za su je su taru su yi kan jiki kan ƙarfi tare iri ɗaya, to sai su anshi aiki su je su yi su raba abin da suka samu. To shaidu ba su iya zama iri ɗaya ba aikinsu. La yumkin al-ishtiraku fi ma, bai halasta ba ce sun haɗa ƙungiya ba. Fa innal kitaba mutamayyiza, domin kowane da irin rubutunsa. Wannan zai fi shuhud ɗin da ake nufi a nan, wallahu a'lam, kila zai fi kama da mawafiq, irin abubuwan da yanzu lauyoyi su suka fi, shine su riƙa waɗanda za su rubuta maka akadi, aikin su kenan. Taka cambobi na lauyoyi suna da irin wannan. Idan za ku wani akadi ko wata mu'amala, za a ce sai da lauya ma a ciki, shi zai rubuta mu'amala ɗin da akadin da irin waɗannan abubuwan. To yanzu ba za a ce za a yi sharika ba, su kamfani, su yi ƙungiya ɗaya, a ce group ɗinmu ne nan na rubuta irin wannan. Suka ci saboda rubutun kowa daban-daban. Wa tahammuli mutamayyiz, kuma tahammuli, ɗaukar shaidan, domin zai zama shaida ne a ƙarshe, shi ma daban take. Wal ada mutamayyiz, haka ma bayar da shaidan ma daban-daban take. La ya fi zalika ishtirak, naka ba za a yi tarayya a nan ba, a zo a yi kamfani ko a yi ƙungiya. Wala ta'awun, babu maganar ta'awun, taimakon juna a kai. To fa bi ayi wajhin ma yastahiqu ahaduhuma urjata amal sahibi, ta wani fuska ma ɗaya zai cancanci ladan aikin da wani sa yi? Ma'ana a taƙaice takaita, yana baka labarin waɗansu abubuwa ne a lokacin su. Misali, a ce akwai shuhudu, shaidu. To wannan shaidu din, idan suka ƙungiya, suka ce yanzu su kamfani ne ko ƙungiya ne, to akwai matsala biyu. Matsalan farko, ƙungiyar da suka yi haka zai sa su yi tsada, tsarin ta mutane. Na biyu ma, ba ma zai yiwu ba, ko da ba tsadantawa akwai matsala, saboda kowanne aikinsa ba iri ɗaya ba ne.
Ba su zama aiki iri ɗaya ba. Wa hadha bi khilaf al-ishtirak fi sa'ir as-sana'i. Wannan ya ce sabanin tarayya a sauran sana'o'i. Fa inna yumkin ahad ash-sharikaini an ya'mal ba'd al-amal wal akhar ba'dahu. Domin zai iya yi wa ɗaya daga cikin abokan tarayya ya aikata wani ɓangaren aiki, ɗaya ya aikata wani ɓangare. Kamar yadda muka ce misali, birkila ne wa'annan magina sun an shi ginin zagaye wannan gurin katanga na bulo 1000, wannan ya kamo gabas, wannan ya kamo yamma, kowanne da ɗalibinsa, leburansa, suna bayarwa har su haɗe. To wannan za su iya yin tarayya su yi sharikatul abdan kenan. Wannan babu laifi duk an yi tarayyar za a yi a aikin. To amma idan ya zama ƙungiya ne kuma zai iya haifarwa a tsarin ta mutane aikin da za a yi na wuni 5,000 a biya mutum, in an haɗa ƙungiya, in kaje sai kaje ta ƙungiyar an baka wanda zai ma, ko an ce wannan shi zai yi, amma za a tsarin ta mutane kai 7,000 ko 8,000. To wannan ba kyau, ba su a sa mutane cikin kunci. ولهذا إذا اختلفت الصنائع لم تسوي الشركة على أحد الوجهين. Shi yasa idan aka samu bambancin sana'o'i baya halasta a kamfani a yi tarayya a bisa ɗaya daga cikin fuskokin malaman, musamman mazhaban Hanabila, suna da ra'ayi guda biyu. A wani fuskan bai halasta ba, shi ne kamar yadda na baku labarin misali, wannan wayarin ya iya, wannan kuma gini ya iya, wannan fenti ya iya, su je su ce to sun haɗa kamfaninsu, idan za a yi maka gida, ga magini, ga mai wayarin, ga wannan, a shirya a bada kuɗi kuma a raba daidai, ko a je a raba. Ba a haka a wajen fita waɗansu malamai. Shi ne ake cewa sharikatul abdan. Za ku tare a wajen aiki, ku taru ku je ku yi, to sai aikin ya zama iri ɗaya. Li ta'azzur ishtiraki ma fil amal, saboda zai wahala a ce sun mabambantan ayyuka sun taru sun yi tarayya a aiki, kowanne da irin aikin shi. Wa masahaha, to da mu ce ku akwai fahimta biyu, akwai wanda suke ganin ba za a iya haɗawa ba ko wajahaini. To wasu daga cikin malamai sun ce za a iya yi. To wanda ya inganta haka din, nazar ila annahuma yashtarikani fi ma tatimmu bihi sana'atu kulli wahidin minhuma min al-hifz wan nazar idza kharaja li hajati. Suka ce to shi kila wanda yake ganin hakan ya inganta, ya yi duba ne zuwa ga tarayyar su a abin da sana'ar da shi take cika. Ba za a iya sana'anta abun ba zai cika ba sai da wannan, sai da kowane ɗaya ga cikinsu min al-hifz wan nazar. Naka idza kharaja li hajatin fa yaqul ishtirak fi ma yatimmu bihi amal kulli wahidin minhuma wa in lam yaqa fi ayn al-amal, ko da bai yi ainihin aikin ba, amma aikin akwai cuɗanni in cuɗe ka. Kamar misali a ce gini da sa tiles, wannan shi zai sa tiles, wannan kuma shi zai gini. To ginin ba zai samu cikakken da ake son shi ba sai da tiles ɗin da aka liƙa da mannawa da sauransu. To waɗansu da suna ganin to waɗanda za su iya yin tarayya sai su anshi gina wannan ɗaki da sanya masa tiles misali 20,000, shi wannan zai yi janibin ɗaura ginin, in ya gama ɗaura ginin shi ko wannan ya zo ya sanya tiles ɗin. To in an haka ne za a samar da abin da ake ce ma ginin da ake so. To suna ganin kamar haka za su iya yi, waɗansu daga ciki za su iya yin tarayya sai su raba. To amma kaga aikin su ba iri ɗaya ba ne ai. An fahimta? Ko kuma wannan zai yi gini, wannan zai filista, ko wannan zai filista, wannan ya fenti. Irin wannan za su iya tarayya a ra'ayin waɗansu daga cikin malamai, saboda aikin na cika junansa ne. An fahimta? Amma misali ka kamar mai wayarin da mai gini ba su da wani alaƙar, za a samu abin da ake ce mai ga gini, cikakken gini, amma ko ba wayarin, wayarin ma shi ke cika gini ya zama cikakken gini ba. An fahimta? Wa amma sharikatu dallali, amma sharika kamfani da yaren zamani, tarayya haɗaka na dillalai, shine abin da sa su a wancan lafazin za su ma amfani da sharika. Sharika in za a fassara ta direct translation shine kamfani a yanzu. An gane ko? To amma kuma su waɗannan irin waɗannan da muke kawo da Hausa akwai ne ake kira su, ko shi ne ƙungiya. An gane ko? To ka ji mun ce ƙungiya ko kamfani ko haɗaka ko tarayya, da abu ɗaya muke nufi. An gane ko? Idan kuka haɗu kuka yi ƙungiyar ku na kaza, za ku na wani neman kuɗi ko na harka, nau'in kamfani ne ai, nau'in haɗaka ne, tarayya. An gane ko? Ko ƙungiya ko group, gashi na aka cewa group, Duk suna abu ɗaya ne kawai, an yi tarayya, an yi haɗaka, an yi ƙungiya na nema. Ya ce to dillalai su haɗa sharika, fa fihi ma amrun akhar ma, shi wannan ma akwai wani al'amarin ma na biyu. Shi ma a je ma misali sun haɗa ƙungiyar ko group ɗin, a je ma ba za su tsadanta wa mutane ba, to akwai matsala ai. Yace wa huwa anna dallal wakilu sahibu sil'a fi bai'iha, ai shi dillali wakilin mai kaya ne wajen saidawa. Fa idza sharaka ghayrahu fi bai'iha, idan ya tarayya da wani a wajen saida kayan, kana tawkilan lahu fi ma wakila fi, idan shi ma ya wakilta abin da aka wakilta shi kenan. Misali ga kuɗin ƙungiya ne na dillalai, sini sai kira ɗayan ce da Allah wani gashi a saida man wannan abu, da shi kuma sai kawo ma gida kamfani ko ƙungiya cewa ga wani ya kawo kayansa ya ba da sai da haka wani daga wani ka je ka nemo mai siye ko ka je ka saida. Kaga yanzu an ba shi wakilci, shi ma ya ba da mene wakilci. To ai kamar haka ne, inda aka tarayya har wani zai iya zuwa ya nemo ba wakilin dillalin farko ba, to shi ma wakilin wakili kenan. To a wajen waɗansu malamai ba a yin wakilin wakili, kaga akwai matsala ma kenan, ko da ba za a yi mutane tsada ba, da haka dillalai su kamfani su tarayya su haɗaka, to akwai matsala kenan. Fa in kullu, idan mun ce laysa lil wakili an yuwakkila lam tasihu sharka, idan mun ce muna tare da wanda suke cewa wakili bai halasta shi ma ya wakilta ba, to kun ga sharika ɗinsu, haɗakar su, tarayyar su, group ɗinsu, kamfanin su ma bai inganta ba kenan. Wa in kullu, idan mun ce lahu an yuwakkila sahhat, idan ko muka ce akwai malamai da suke ganin wakili ma zai iya wakiltawa, an baka wakilcin sai da aka ba wani wakilci, to in har zai haka zai yi, to in sun yi kamfani ya halasta. Sai ya zama to idan mun ɗauki ra'ayin wanda suke cewa kamfanin dillanci, dillalai su kamfani babu laifi, musamman irin dillanci local dillanci da kuma irin na da, idan su ƙungiyar su ne ka ba wanda ka ba wakilci, to shi su kila a gurin su ka ba kamfanin su ne, to na kowa daga cikin su za a yi bashi a ce je ya nemo, kai ga wanda ka ba amma kuma ka ba ƙungiyar ne. To idan mutum ya je nemo ya sar wakilin wakili kenan ka sai da, to za su ce maka babu laifi din da ya halasta wakilin wakili. To a nan a ta wannan fuskan babu laifi kenan. Amma in ƙungiyar su zai ja a riƙa mutane tsada, a hana arziki ya yaɗu tsakanin mutane, to wannan a hana. An fahimta? Wannan kan ya zama dole a hana, a hana ƙungiyar su. In ko ba za su tsananta mutane ba, su da wannan matsalar, to sai a dawo hukuncin ƙungiyar nasu. A wajen wasu malamai ya halasta, waɗansu kuma me yake da suna, bai halasta ba. Sai dai kila yanzu yanda akwai abin da ake cewa ash-shakhs al-i'tibari, person in law, ina ganin haka suke faɗi masa. Misali yanzu idan aka ce wannan kamfani ne nan wani suka taru suka kamfani, yanzu idan ka kawo gidan ko filin ko wani abin siyarwa, za su maka dillancin siyar. Yanzu kamfani ne yana da gudanarwar shi, shi zai yi abin da aka samu shi ne za a sa. To kila a samu sauƙin wannan, ba wani ba ne individual ka ba shi, ka ba gurin ne, kowa yana da shiya a wajen. So wallahu alamu dai abin ya kamata dai ya zamo da sauƙi wajen fahimta da hukunci. Kawai abin da ke damuwa shine ya zamo dalilin wannan kamfanin ko wannan ƙungiyar an tsadanta mutane, an kuntata musu, an tsananta musu. Wannan kan ko baka da aya da hadisi, duk wanda ya kafa wata ƙungiya ta nema ko ya haɗa wani kamfani na nema wanda zai zamo sanadiyansa ake kuntata mutane da tsada da sanya su cikin bala'i da tsada, maimakon ya zama sauƙa musu ne, to wannan kan bai dace da karantarwar musulunci ba, haramun ne. Ya zama wajibi ga gwamnati ta yaƙi wannan tafiyar, saboda za a kuntatawa mutane ne. Za a gani hatta a local abu na harkar dillancin nan, idan ka je waɗansu kasuwanni za a gani akwai sarkin dillale dillale ga su nan, za ga suna sai da mutane. Akwai wanda sai ya goyi bayan mai saidawa a mai saye, saboda zai fi samun wani abu da gurinsa, ya takura ma kayan mai kaya. Inda duk ya hanga zai fi samu nan zai takura. Idan ya ga daga wajen mai saidawa ne zai fi samu, to mai siyan fa na so sai takura masa ya sai abin sama da abin da ya kamata ya siya ya samu.
To galibi an fi haɗa kai da mai siye a takura mai kaya. Kayansa zai iya yin 5,000, a haɗa kai da dillalin saboda za a sallame shi, a takura mai kayan a 4,000, a nuna masa abin da ya kamata kenan, ma ba daina ka je ma hakan ne. Da shi kenan kaga an datse mai 1,000, shi kuma wancan wanda aka datse ma 1,000 dama 200 ya kamata ya biya, sai ya biya 500. An gane? To wannan duk zalunci ne da cuta, babu kyau. Sannan ga wani irin signal da suke wa junansu, ko ba ƙungiya ɗaya ba ne, ba a ƙungiya ba, amma suna da wani nau'in haɗin baki, ko alama suke sawa, ko kiran juna suke, ko waye da sauransu. Na ga wannan a harkar mota. Inda aka maka tayin farko zai wuya in dai baka saida ba, haka suka baka tafi, to zai wuya duka gaba zagaye garin ka samu wanda zai ɗaura a haka, sai dai ƙasa. Kana kuma dawo na farkon, shi ya san ka gaba zagaye ne baka samu, zai ce ya sai dai za a saida mai kaza. To wannan ba daidai ba ne a kasuwa. Ka sa wayanka, sai Allah ya baka da wayanka ta asara, ko ba ci gaba, ko kuma ka ci gaba din, amma wanda ke kallon ci gaba din a hakikani kai baka ci, baka amfana, ba kwanciyar hankali, ba maka da alamar masu arziki. Ko kuma mutum ya kawo kayansa sai a ɗura masa ruwa a cikinsa, sai an samu wani guri da za a kushe ta abun ko a kushe kayan saboda a siya bagas. To duk irin wannan mu'amaloli ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Shi ne fi mu sanin Allah, ya san sunnan Allah a bayan ƙasa. Yace albayi'ani albayi'ani idza sadaqa wa bayyana burika fi bai'ihima. Masu mu'amala na kuɗi na hudda, idan suka yi gaskiya suka yi bayani, sai a sanya musu albarka a cikin kasuwanci, sai ga alkhairai na tafiya. Dan kaɗan yake samu amma mai albarka, kullum ci gaba yake, yana ƙaruwa, kuma yana amfana da arzikin da Allah ya bashi da ribarsa. Amma fa idza katama wa kadhaba muhiqat barakatuhuma. Idan suka ɓoye suka yi ƙarya, sai a cire albarkan. To ɓoye wannan da ake yi da ƙaryar da ake a harkar kasuwa shi ke cire albarkar ta, sai ga mutum idan tuwu ya tara ya mutu kawai ya ban magada, bai amfana ba. Ko kuma ya tara a hana masa jin daɗi, idan kaddara kada mutane su gane yana da shi, shi ya ƙi ci saboda kada a gane yana da shi a tambaye shi, ko kuma Allah ya haɗa shi da masu lalata dukiyar, ko dai a jarabce shi da wani abu, ko sai ya gama tarawa bala'i ƙwallo ya yanke danne shi, ko kuma Allah ya masa talala sai dai same shi a cikin kabari bai shirya ba, ana masa hisabin wannan abu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam koyar kayi gaskiya, kayi bayani, albarkar na gurin Allah shi ke sanyawa, ba dabara ba ne da wayo. Shi shegewa ne ya iya kasuwa, ƙarya ne, ba wani shegewa ne ya iya kasuwa. An gane ko? Inda kana da ilimin kasuwanci, kana da ilimin sa, amma a ce shege ne ka iya, ai Allah ke ba da ribar, in kuma ya bayar shi ke sanya albarka a ciki. Kai naka abin da ka iya na kasuwan ne ka yi, amma a samu kuma a albarka Allah ke yi. To za ka saba masa kuma ka ce wai kuma ka samu haka? Allah bai saito, bai programming din rayuwarmu a haka ba. Ko da ka haka kana samu, ana ma daga ɗan kokowa ne. Idan aka wuce, ko ka faɗo a kabari, ko kuma ka faɗo ka lalace ke tsohon mai arziki ne da ko tsohon mai kuɗi. Duk galibi mutane masu kuɗi ne ba masu arziki ba. Allah ya sa mu gane. Sai ya ce fa'ala walil hisba, wajibi ne akan shugaban dakarun hisba ko duk wata hukuma da ke faɗa da son zuciyar mutane, an yi arifa hadhihi umur, ya san yana da wayewa da wani al'amurori da salo-salo na mutane na cuta da suka kware suke bullowa da shi don su cuci mutane. Wa yura'iha, ya kuma kiyaye wa'annan al'amurori. Wa yura'i masalihan nasi, da'iman ana kallon maslahohin al'umma ne. Me idan aka yi zai zama dawo mutane da alkhairi da amfani, shi za a yi, ba mutum ɗaya ba. Wa haihata haihata zahaba ma hunalik, ya ce haihata haihata zahaba ma hunalik, ma'ana kaman yanzu ne halin da muke ciki a yanzu. Shi fitin wancan shekara 700 da wani abu yake ce haihata haihata, Ka ji wani abu mai wahala, an gane ko? Wanda suka tafi da abin sun tafi. Ma'ana wani abu ne yanzu gashi muna faɗin shi a ilimi, sai kana ganin turka shi. Sai shi walin Hizba, kwamandan Hizba yanzu ya shi ke da wannan fawa, saboda akwai addini ko? To wanda ma babu, ba a ce akwai addini ake bin ma Allah, Allah ake bi ba. Waɗanda aka ba irin waɗannan abubuwan sai ga kawai an ji su ma an lalata su, ko su lalata kansu da corruption, a haɗa kai da su a dai yi wa'ancan biyan buƙatun, a san masa wani abu. Wannan kuma ya zama ruwan dare a cikin shine haihata haihata zahaba ma hunali. Gashi dai karatu an faɗi, wanda da za a yi shine maslahan al'umma ko da yaushe ake gabatarwa. Duk shugaba ko duk wani mai matsayi ko duk wani mai harka, in dai ba zai gabatar da maslahan al'umma gabaki ɗaya ba, to ya faɗi, ina ƙasa warwas. Kuma in wata lalata ne, to sai ya dawo ya faɗa ta, domin zai wuce wannan gurin kuma zai dawo cikin al'umma ya cutu da wannan maslahar. An gane ko? Zai dawo, rayuwa za ta kewayo da shi, shi ma ya faɗa ma cutuwa. In koyi abin da ke maslahan al'umma gabaki ɗaya, to shi ma memba ne a cikin al'umma, wani ɓangare ne nasu, to shi ma zai dawo a ji daɗi mene da shi. Da haka maslahan al'umma ita ce gaba. Da haka ce wal maqsudu annahu idza muni'a al-qassamuna wa nahwu min ash-sharika lima fi min at-tawaqu ala igla'i al-ujra. Maqsudi shine idan har za a iya hana qassamuna, masu raba fulotai da filaye da makamantansu, a hana su su yi tarayya, su yi kamfani, su yi ƙungiya, saboda abin da ke cikin ƙungiyarsu na haɗa kai akan a yi tsadan lada, a tsadanta lada. To faman ulba'i'ina alladhina tawaqa'u ala alla yabi'u illa bi thamanin qaddaruhu aw la wa ahra. To a hana 'yan kasuwa masu sayar da siyarwa waɗanda za su haɗu, su haɗa kai akan cewa ba za su saida ba sai da kuɗi kaza, su yanka da kansu, to su suka fi cancanta ba a hana su. An gane? Kamar yadda muka sha faɗi a baya, wanda yanzu an yi nisa a wannan harkar, mutum ɗaya shi ke juya farashin abubuwa. Duk yadda aka je aka dawo, shi zai ma abin farashi, ko wa'ansu 'yan gurbuta ne za su yi ma abu farashi, kuma haka za a siyar. In kana so ka siya, an baka so sai dai ka mutu. Yanzu misali, akwai da yawa policy da gwamnati ke zuwa da shi. In dai a gwamnatance aka yi policy, to za a ga so da yawa ana yin shi don maslahan al'umma ne, kuma za a ga abu ne mai kyau, akwai tunani a ciki. Amma wajen zartarwa sai kuma an shiga da son zuciyarsu, jami'an gwamnati ne ko ba jami'an gwamnati ba, a lalata. Yanzu yadda labari ke ishe mana, an yi lokacin da a gwamnatin baya an yi ƙoƙarin a ɗaga darajar nomanmu, kuma a samar da kamfanoni na samar da shinkafar nan da ta danne komai ita ake ci. Amma duk da aka so, akwai waɗanda masu son zuciya ne da kuma jami'an da ba su da kishin ƙasarsu da al'ummarsu, aka daddaƙile abu. An bubbuɗe kamfanoni, waɗansu kuma an ba su damar su ƙi. Amma duk da haka za a samu waɗansu masu son zuciya, 'yan kasuwan da kamfanin da misali ana so a kashe, an kashe law ɗin competition, sunnan competition, to sai ake so a raya shi ta hanyar mene? Ba mutane dama su yi. To waɗannan dai masu sa farashin su za su je wa'annan kamfanonin da aka ƙara buɗewa su yi competition da kasuwa, su je su aje musu kuɗaɗe na abin da su yi producing ɗinsa na shekara 2 ko 3, su za a riƙa mawa. Duk a ƙarshe dai su za su sa farashin. Ina fatan kun fahimci abin da ke nufi. Misali a ce kamfanin shinkafa ɗaya ne, sai aka samar da kayan guda biyar, kowa zai kawo kasuwa ko za a yi ciniki. To waɗannan ne suke da ƙarfin jari a hannu, sai dai su ƙara yunƙura wannan kamfanonin ne guda biyar, su je su aje kuɗaɗensu masu nauyi. Shi kuma neman kuɗi yake, aje masa kuɗi mai nauyi. Da haka su dai za su siye duk abin da zai producing ɗinsa, shi zai su za su siya, su za a yi mawa, su zai dawo shagunan su dai, su dai sa farashin da suke so, sai kan ba wani motsi da ci gaba na sauƙi.
To irin waɗannan abubuwan duk rashin kyakkyawan niyya ne da rashin tarbiyya da rashin sanin sunnan Allah a bayan ƙasa. Yanzu yanzu nan aga dama gobe da safe shinkafa na 60,000 sai ta koma 62 ba dalili ko da uku. Saboda mai sa farashi ɗaya ne ko biyu. Ana ɗaukar mataki na hukuma a kansa, sun fi kowa baki su ce ana so a kare 'yan kasuwa. Ba haka ake faɗi ba? Duk shugaban in ya zo yana so ya gyara waɗansu abubuwan, sun tunda ana wannan dimokuraɗiyyar ne, mutum ya faɗa abin da ya ga dama, kai kuma haka tausaya, kuma kai ake tausayawa man, kai kuma sai goyi bayan su, Allah ya so a karya mana kasuwanci, kai kuma wannan kasuwa ba kai ake cuta. Wallahi wani lokaci sai ka tausaya ma shugabanninmu. Jiya da ka zo da kishin kansa ka samu da talakan za a haɗa kai a yaƙe kamar abin da shi taimakonsa ne. Duk lokacin da aka kawo za a ce ai za a kare suwa ne, ba a san suwa ne, an kawo waɗansu abu an kare suwa ne, ko kuma abu sai an lalata abin saboda lalacewan mu. Wallahi sai an lalata. Wallahi duk abin da ka sani ana kawo shi an ga dama a yau, ka ga dai a yau an sai da shi 1,000, in an ga dama wallahi gobe sai ka 1,100 ba dalili, kawai wani mutum ɗaya ne ko biyu ya sa farashi. Da ka ku buɗe man shago kaza ba za a sai da kun uni guda mutane sun gayyara ta gayyara, wuni guda sun ta gayyara, ai abu kaza ba shi, sai kowa shi ma masu ƙanana ƙanana har zuwa shagunan anguwanni sun ɗan rurrufe, sun dakatar da nasu, suna buƙata. Dan sai ya ɗan buɗe sai ya ƙara 2,000 shi ma kowa a shagon sai ya ƙara, shikenan sai ga a awa ɗaya ya tara millions of naira, wai shi mai arziki mai kuɗi ya ci riba. Allah mun gode maka, kasuwa na kaiwa ana ɗan samu. Shikenan kuma ba zai ci ko sisi ba ciki har ya mutu, kawai tarawa ne. Kaga wannan ai ba arziki ba ne. To wannan gaskiyan ma ta yi wahala ta kai kunninsu, sun kasa gane ba daidai ba ne, haramun ne. Ƙuntata ma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam na da girman al'amari a gurin Allah. To sannan kuma duk shugaban da ya taso ya gyara waɗannan abubuwan, to su kuma mu kuma da ake yi don maslahan al'umman gabaki ɗaya da ake so ya zama haka, mu kuma ba mu da wayewa, sai mu ce wannan gaskiya ƙuntata mu 'yan kasuwa ne, an ƙuntata, sun faɗi sun sa midiya ana ƙuntata mu 'yan kasuwa, shikenan sai shugaba ya ƙyale ku da su. So mu zama masu wayewa. Ƙa'ida ita ce duk abin da wani zai yi ya cutar da 'yan ƙasa, ya cutar da al'umma, to kawai ka ce wannan babu kyau. Duk yadda ake ganin 'yan dabarbaru ne da hikimomi, in dai zai dawo da ƙunci da takura ga 'yan ƙasa, to wannan ka ce babu kyau. Ya ce wa kadhalika yumna'ul mushtarin suma yamna'ul mushtarin, haka ma shugaba gwamnati ta hana masu siye su ma min al-ishtirak, kada su haɗe kai su ƙungiya fi shay'in a wani abu la yashtarihi gairuhum, da za a ce ba wanda zai siya wannan abun sai su. Shi ma ana irin wannan mu'amala a yanzu. Akwai kasuwar da kai ka isa ma kawo kayanka ba ce kawo ba, ba ko masu siye sai su, su siya kuma yadda suke so. Lima fi zalika min zulmil ba'i, za a zalunci mai saidawan, sannan kuma idan ya zo wanda suka siya sai su za su siya, su kuma su kai inda suke so ko su saida yadda suka dama. Ana yin wannan, ana irin wannan shegantakar da wannan lalatas. Sai ka isa ma ka shiga kasuwa ne ka ci har za ka siya, ko su karya ka ta yadda suka so. Sai ka siya ɗin ma, kana siya kuma sai a yi odarsa da yawa, sai a karya shi, kuma baka sai da ba naka ya lalace, shikenan an kore ka. Aba ɗan adam, ina za ka ne? Mutuwa na ci ba dare ba rana. Wa aidan haka nan ma, fa idza kanat at-ta'ifatu allati tashtari naw'an min as-sila'i aw tabi'uha qad tawata'u ala an yahdamu ma yashtarunahu fa yashtarunahu biduni thaman al-mithli wa yabi'u ma yabi'unahu bi akthar min thaman al-mithli wa yaktasibuna ma yashtarikuna fihi min az-ziyada, kana iqraruhum ala dhalika mu'awanatan lahum ala adh-dhulmi wal udwan.
Haka ma waɗanda a ce ga wata ƙungiya ta 'yan kasuwa wanda suke siyan wani nau'in kayan kasuwa, kayan sayarwa ko take saidawa, sun haɗu sun haɗa kai akan karya abin da suke siye, su karya shi. An yi hadamu ma yashtaru, su karya abin da suke siye, suke siye sai su karya farashi, su ki fitowa siyan, ko kuma a turo mutum ɗaya, ga kayan ba masu siye, su siya banza banza. Fa yashtarunahu biduni thamanil mithli, su sai kayan da ƙasa da kuɗin tamkar da kayan. Kayan zai 10,000 10,000, su karya shi su siye shi 3,000 3,000 ko hurhudu. Wa yabi'u ma yabi'unahu bi akthar min thamanil mithl, ko kuma wani saidawa ne a ƙi saidawa, a haɗe kai sai a je mutane su buƙatu, sai a sai da abin da sama da abin da ya kamata a sai da shi. Abin 10,000 ne a sai da shi 12, 15. Wa yaktasimuna ma yashtarikuna fi min ziyada, sannan ƙungiya a zo a raba abin da aka samu na karuwa, tunda kowa ya ba da haɗin kai an yi harkar ta samu. To ikirarin su akan haka, a ba su akan haka, a ƙyale su, ana ganin su, shugabanci na ganin su, shugaban Hizba ko hukumar da aka rataya ma alhakin wannan tana ganin su akan haka, to yin masu shiru taimakon su ne akan zalunci da wuce iyaka, az-zulm wal udwan. Wa qad qala Allah ta'ala, alhali ko Allah madauki sarki ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki junanku akan nagarta da jin tsoron Allah, wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku taimaki junanku akan zunubi da udwan, adawa da wuce iyaka. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah. Wala raiba anna hadha a'zamu ithman wa udwanan, babu shakka kan wani yana daga cikin mafi girman zunubi da udwan, wuce iyaka. Min talaqqi sila'i, yafi ma tarban kayan kasuwanci da manzon Allah ma ya hana. Wa bai'ul hadir lil badi, yafi ma zaluncin da ke cikin ɗan birni ya tare kayan ɗan uwansa ɗan ƙauye, ya hana a siyar sai lokacin da yake so, ya ce shi zai saida masa saboda ya saida, ya kuntata mutane. Wa minan najashi, ya fi ma kore bala'i. An san kore ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam hana kore, ka zo ƙara ma kaya kuɗi ba din ka siya ba, din ka zurma wani ciki ya faɗa. Duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. To me yasa aka hana? Saboda akwai zalunci a ciki da cutar mutane da kuntata musu. To wancan da ake yi yafi cutar da kuntatawa. An gane kenan, ba sai an samu nassi akai ba. Ai mun ji akwai nassi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, wala yabiul hadir lil badi, manzo Allah sallallahu alaihi wala tanajjashu, kada ku najashu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hana talaqqi sulai, kware nassi ne wannan. To ai na dalilin da aka hana mu yan kasuwa mu haɗe kanmu, mu kare farashi, mu saya da sauƙi, mu saida da tsada, ina aka hana? A'a, an hana su waɗancan da aka ai ba dun sunansa haka aka hana ba, saboda ma'anin da suke ɗauke da shi ne na zalunci da cuta. Wannan shi ma a irin harkar ka akwai wannan zaluncin da cuta. Kawai ƙa'ida shi ne, in dai harkar mu'amala ce tsakanin ɗan adam da ɗan adam, na dukiya ko na wani hidima, services da sauransu, in dai cuta da zalunci ya shiga, wannan haramun ne. Kowane irin suna aka ba abin, ko ba ka da aya a kansa ko hadisi da sunansa, sai ka ce wannan haramun ne. Ai ba duk sunan ake hanawa ba, don ma'anan da abin ke ɗauke da shi ne. Shine mene? Zalunci da cuta haramun ne. Lokaci yayin Allah ya kai mu darasi na gaba, za ko mu tashi waɗansu su ma dai duk a harkar ɗaya ce, misalai ne malam ke kawowa wanda mu'amala ce ta son zuciya da zalunci, duk sun shiga cikin hukuncin da ya kamata shugaban Hizba ko hukumar da aka ba wannan alhakin ta yaƙi wannan abun. Za a kira sallah, daga nan sai ya tambaya.